Muka duba, ka samu dama ta ma'iya da manzon Allah ta fi komai daɗi. A ce ga ka ga manzon Allah, wani ya fi komai daɗi a rayuwa. Shi yasa idan muka duba sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum burinsu shi ne su ji ga su ga manzon Allah. Akwai sahabin da ko abinci baya ci ya koshi, ko ruwa baya iya sha ya koshi, inda zai zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin Annabi, inda za a ce war tashi ka je ka ci abinci, zai nuna manzon Allah ya ce ai wannan shine abincin. In aka ce je ka ka nemi ruwan sha ka sha, sai ce ai ga ruwan shan nawa. Saboda mai shi a wurinsa ba abin da yake da daɗi kamar ya je ga shi ga Annabi. Sannan a cikin sahabbai akwai sahabin da har zuwa yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe za a tada kiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mar wa ma a'adatta laha, me ka tada dan kiyama kake tambayar yaushe za a tada ita? Wannan sahabi sai ya ce wa ma a'adattu laha min kathiri salatin wala sadaqatin wala sawm. Ba wai ina tunƙaho da yawan sallata ko azumi ko sadaka ko zakka ba. Sai ce walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu. Yace sai dai ni ina son Allah da manzon shi. Soyayyar manzon Allah ita ce guzurina, shine babban abin da nake ji da shi, nake tunƙaho da shi, har nake tambayar yaushe za a tada kiyama. In ka dubi wannan zai iya nuna mana cewa ashe su sahabbai babban burinsu, babban buƙatar su ba a duniya ba ko a lahira, a ce ga su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka akwai ɗaya daga cikin sahabbai, aikinsa shi ne kullum zai zo fadar Annabi sai zo da ƴan ruwansa a cikin butar dima, sai ya ratso ya zo ya zauna kusa da manzon Allah, har ya haddace ya karance yanayin yadda manzon Allah yake buƙatar ruwa. Da ya daidaici Annabi ya buƙaci ruwa, shi wannan sahaba aikinsa kawai ya ciro wannan butar ta dima da ruwa a ciki ya miƙa Annabi, Annabi amfani da wannan ruwan, shi burinsa ya cika. To ashe haka da yake Allah yana jin daɗin haka, manzo Allah yana jin daɗin haka. Aka ce wata ran sai manzo Allah ya kira shi ya ce wane? Ya ce na'am. Ya ce taso ka zo. Da ya taso sai manzo Allah ya ajiye shi a gaban shi, ce zauna a gabana. Da ya zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa salni, ka roƙe ni duk abin da kake buƙata zan baka shi. Manzo Allah ne yake tambaye shi, yake gaya masa salni, ka roƙe ni duk abin da kake buƙata, in ka roƙe ni ni Annabi zan baka shi a yau. Sai wannan sahabi ya ce as'aluka murafaqataka fil janna ya Rasulullahi, ina roƙonka abota da kai a gidan aljanna. Kaga ba sahabi ne aka bashi dama na ya roƙi Annabi duk abin da yake buƙata. Ba za ka iya gane girman abun ba sai ka suranta da kanka. Yanzu ka ɗauka kai ne a Madina, ga ka a masallacin manzon Allah, ga ka a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a zaune, duk duniya hankalin ta yana wurin. Annabi yake tambayar ka cewa me kake buƙata a baka a rayuwa, duk burinka, duk buƙatar ka gaya min ita yanzu nan zan baka. Kawai ka suranta wannan kadai, ta nan ne za ka gane girman abu. To shi wannan sahabi da aka masa irin wannan, Buɗar bakinsa sai ce kawai as'aluka murafaqataka fil janna. Ya Rasulullah, ni babban buri na a gurinka, abin da zan roƙe ka kaban, ina son ranar kiyama in aka tashi aka shiga aljanna, kai mun alfarma ya Rasulullah, duk aljanna da nake ka sa a ɗauko ni a kawo ni cikin aljanna da kake. Bayan an yi haka kuma ka sa a kawo ni in maƙoce ka ya zama gane ga ka. In ji wannan sahabin ya ce wannan shine babban buri na duniya da lahira. Sai annabi ya ce masa in dai wannan ne a wagayar zai kana baka buƙatar wani wannan? Sai ce ko za ka yi Rasulullah, in na samu wannan buri na ya ce. Sai manzo Allah ya ce masa to in dai wannan ne an baka, an maka alfarma haka, tukuncin ka shine ka yawaita nafilfili cikin dare. To ka duba sahabi wanda a zamani ɗaya suka yi da annabi, gari ɗaya, a duniya ɗaya, a ƙasa ɗaya, ga shi ga annabi kullum in ya fito zai gan shi, ko gida ya shiga zai fito ya ga manzon Allah, zai zo ya sallama manzon Allah, assalamu alaika ya rasulullah. Za su je za su shiga da annabi su fito da shi, amma duk da haka babban burinsa to ko a lahira yana so ya zama haka. Dan Allah ka duba yadda sahabbai suka tafi suka yi nisa a cikin sha'anin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ya saka ya uwa a abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in har ya zama da kana cikin waɗanda suke wani abu da ya shafi manzon Allah, wallahi ɗan uwa ka gode wa Allah, Allah yana son ka. Yanzu ko haɗuwar da muka yi akan maulidin manzon Allah, duk wanda ka tambaya a nan me ake zai ce maka maulidin annabi. Duk wanda ka tambaya me ya kawo ka gurin da zai ce maka maulidin annabi ya kawo. Aka haɗu aka zauna, wannan kaɗai ba ƙaramar farla ba ce, farla ce a hannun Allah yakan ba da ita ga wanda yake so. Domin ka duba a gefe guda wani shi taron bai mar ba, a gefe guda wani shi a ce an haɗu ana maulidin annabi shi bai mar ba. To amma kai sai Allah ya zaɓo ka sai sa ka cikin wanda suke so suke ƙauna. Me za mu yi ɗan uwa banda mu gode wa Allah ta'ala? Allah mun gode ma. Wannan kenan. Sannan in aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a auna annabi ko gwada shi da sauran halittun da Allah yi. A halitta ne mun san ba halitta irin ta ɗan adam, saboda wa laqad karramna bani adama laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Wanda take yana nuna daraja ta ɗan adam. A kama da tuba mai daraja ta ɗan adam, don malamai suka ce ko mala'ika bai kai ɗan adam ba, mala'iku ba su kai ɗan adam daraja ba, banda mala'ikun da aka keɓe irin su Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il, da wasu mala'iku irin su Hamalatul Arshi, banda su. Amma sauran mala'iku ma darajar su da makamu su bai kai ta ɗan adam ba. Sai wasu malamai suka ce lalle ko da banda waɗancan mala'iku, to in ka dawo cikin 'yan adam ɗin ma dole sai ka ce banda annabawa. Amma in za a zubo annabawa cikin 'yan adam, to hatta waɗancan mala'ikun da aka keɓe aka istisna'in su, su ma dole a ɗebo su a kwatsa a cikin sauran mala'iku su tafi a cewa su ma darajar su ba ta kai ta ɗan adam ba, saboda an zubo annabawa a ciki. To girman matsayin da Allah ta'ala ya wa 'yan adam a cikin hakan sai zama da kaf halitta ba kamar ta ɗan adam. To shi yasa a cikin 'yan adam ɗin ma Allah ta'ala sai zaɓi annabawa ya ba su makamin da bai ba sauran 'yan adam ba, ya zaɓi manzanni ya ba su makamin da bai ba sauran annabawa ba, ya zaɓi ulul azm ya ba su makamin da bai ba sauran mursalai ba. A haka kuma Allah sai tace Sai cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai, sai ya zama makamin da Allah ya bashi ya ɗara na annabawan Allah 124,000, ya ɗara makamin manzanni 313, ya ɗara makamin da Allah ya ba wa ulul azmi guda biyar ko shida. To shi saka in ka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a gwada shi da sauran halittu ko mutane. A'a, in ka ce a annabawa ne, to shi a annabawa ma annabi ya fi su. In ka ce to ba za a dawo cikin manzanni, a manzannin ma annabi ya fi su. In ka ce to a zuba ulul azmi, a ulul azmi ma babu kamar shi. In ka zo ulul azmi kansu da Allah yake magana a kansu a cikin Suratul Ahzab, Allah ya ce wa zakarna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akazna minhum misaqan galiza. Dan ya nuna maka girman annabi da ya ce wa zakarna minan nabiyina misaqahum, ka tuna lokacin da muka riƙi alƙawari daga annabawa, sai Allah ya ce wa minka, daga gare ka ya Rasulullah, daga gare ka ɗan gatan Allah, daga gare ka kai wa kalki ajma'i. In ka kware shi, Allah bai kama sunan shi ba, amma da ya dawo kan sauran annabawa ulul azm din, sai ya ce wa min Nuhin, kaga ya kama sunan, wa Ibrahim ya kama sunan shi, wa Musa ya kama sunan shi, wa Isa ibn Maryam kaga ya kama sunan shi. Sai ya ce wa kazana minhum misaqan galiza, amma shi annabi sai ya ce masa wa minka. Sannan idan muka duba a aika annabi shi ne a ƙarshe, amma ƙololuwar daraja kuma shi ne farko. Shi ya saka da ya ce ya zakar na mina nabi na bisa ƙahu, sai ya ce wa minka, sai fara da shi tukune ya zubo sauran annabawa. Bai ce wa zakar na mina nabi na bisa ƙahu wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Maryam, sannan wa minka, sannan wa akazna minhum misaqan galiza ba. A'a, sai fara da wa minka kafin sauran annabawan duka. To wannan duka zai iya nuna maka girman makamin da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya ɗara na halittu, ya ɗara na annabawa, ya ɗara na manzanni, ya ɗara na ulul azmi gaba ɗaya. Sannan ba za ka iya gane hakan ba sai ka san yaya Allah ya yi wasu annabawa, ya Allah ya yi wasu manzannin, ya Allah ya yi wasu ulul azmi. Kaga shi yasa a wani hadisi da yake magana akan matsayin su wannan manzannin, hadisi Abdullahi bin Abbas wanda Imam Abu Isa Tirmidhi ya kawo shi, an ce wata ran sahabbai sai suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cikin gida sai suka zauna a ƙofar gida. Ladabi irin na sahabbai, in sun zo annabi a cikin gida ba sa masa sallama, saboda Allah ya kwabe su, Allah ya hana su hakan, ba wa annabi sallama. Idan na zo iya maka sallama ka fito, in ka zo za ka iya min sallama ka fito, ko waye za ka iya mishi sallama a fito maka da shi, amma banda Annabi Muhammad, shi ba a masa sallama. In ka zo yana cikin gida sai dai ka nemi guri ka zauna, amma da zarar ka yi wa annabi sallama ko ka aika ko na mai kama da haka, to in mutum bai ba a hankali ba, hakan kaɗai zai iya sa ya zama ɗan wuta, saboda ya yi su'ul adab. Shi ya saka ma lokacin da Allah ya ɗau annabin ya ba sahabbai, da ya zo wannan ɓangaren sai yake gaya musu cewa ba a mar sallama in an zo, saboda wasu sahabbai sun zo daga ƙauyekunsu, so annabi suke nema. Kuma ita matsalar kamar yadda Maulana Shekul Islam wasu Adatul Anam yake magana, ba wanda zai gaya maka annabin sai shi annabi, ba wanda zai maka bayanin annabin sai shi annabi da kai shi, ba wanda zai jawo ka ya haɗa ka da annabi sai shi annabi. Ana shiga yanayi, ana shiga wani hali, To wai ko ta yaya ka zo neman annabi, ba za ka zo a hakan ka sukutun ɗinka a yadda kake, a cikin yadda kake a sulukinka ba. A'a, dole sai ka fita a yanayi, sai ka shiga yanayi kafin ka cimma inda annabin yake. Shi yasa su waɗancan sahabbai da suka zo daga ƙauyukunsu sai suke nema annabi. Yana cikin gida sai suka kutsa suka shiga, sai suke bi ɗaki ɗaki suna kiran manzon Allah. In sun leƙa ɗaki ne su ce ya Muhammad, su kwalla annabi kira. Sai su leƙa wancan ɗakin. Insha Allah bai ji daɗin hakan ba, sai ce to bari a ladabtar da su, bari a nuna musu yadda ake yi. Shi ne sai Allah ya fara ba annabi haƙuri, yace innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilun. Ya Rasulullah, kai haƙuri, lalle ne waɗanda suke kiranka ta bayan gida, ta bayan ɗakunan ka masu albarka, su ringa kwalla maka kira maimakon su jira. Sai Allah ya ce aksaruhum la ya'qilun, mafi yawan su ba su hankalce ka ba, ba su gane kai ya kake ba. Wannan sahabai yake gaya ba, aksaruhum la ya'qilun, ba su gama gane ka ba ya Rasulullah. Sai Allah ya ce wa wannahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Da suka zo kana gida, da sun samu guri sun zauna sun yi haƙuri har ka fito da kanka ka zo ka same su, to da ya fi musu alkhairi. Sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Tunda sahabbanka ne, to na yafe musu, amma kar su ƙara yin irin wannan. To shi yasa waɗancan sahabbai da suka zo, annabi da cikin gida, sai suka samu guri suka zauna. Suna zaune suna jira manzon Allah ya fito, sai suke tattaunawa a tsakaninsu. A irin tattaunawa da suke, sai ɗaya daga cikin su sai ya ce kun san abu mamaki? Suka ce ba mu sani ba. Sai ya ce ku dubi, Allah ya riƙe a Annabi Ibrahim kalili badaɗi. Sai ɗaya ce ba wannan ne abu mamaki ba, ga Annabi Musa Allah ya riƙe shi abokin magana, Allah ya magana da shi kai tsaye. Sai ya ce ba wannan ne abu mamaki ba, ga annabi Adam Allah ya zaɓe shi. Sai ya ce ba wannan ne abu mamaki ba, ga annabi Isa ruhullah, shi ruhi ne na Allah gaba ɗaya. Suna wannan tattaunawar tunaninsu, to mu namu annabi makamai ya ba Annabi Ibrahim matsayin shi bashi, an ba wa annabi Isa ruhullah, annabi Adam Allah ya zaɓe shi, sannan Annabi Musa na jiyullah ya kallimullah. Ya ma sai wannan magana sai ya sallama musu, assalamu alaikum, ya sallama musu. To kalamakum wa ajabakum, duk zancen da kuke da tattaunawa da kuke aji kuma mamaki akan annabawa duka na ji. Sai maza Allah ya ce lalle ittakaza Allahu Ibrahim kalila wa huwa kazalik. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim bala'i, haka ne. Wa Musa najiyullah wa huwa kazalik. Annabi Musa Allah ya riƙe shi abokin zance, suna ganawa da shi, haka ne. Sai ce wa Adamu istafahu Allah, annabi Adamu Allah ya zaɓe shi, haka ne. Wa Isa ruhullah, annabi Isa ruhun Allah ne, haka ne. Kaga ya tabbatar musu da wacce magana. To a nan suna jin shi wanda irin sai ce ku saurara, zai fidda makamin da Allah ya ba da, zai fidda irin matsayin da Allah ya ba shi. Na farko sai ce ala wa ana habibullah. Annabi sai ya ce musu ku saurara ku ji, duk duniya ta sani, idan Annabi Ibrahim kalilullahi ne, idan Annabi Musa najiyullahi ne, idan annabi Adam safiyullah ne, idan annabi Isa ruhullahi ne, to ni annabi ku annabi Muhammadu ni kuma habibullahi. To da wannan sai aka gano cewa matsayin habibu ya girmi matsayin kalilu.
Matsayin Habibu ya girmi matsayin Safiyun Adam. Matsayin Habibu ya girmi matsayin Ruhullah. Matsayin Habibu ya girmi matsayin Najiyullah Annabi Musa. Sai da ba gane haka, Annabi Musa alaihi salam, magana da ake yi da shi ana dutsen Ɗuru Sina ne. Aka samu wani guri, aka gyara, aka yi gurin, Allah ya yi gurin albarka. Aka kawo wani katon dutse aka ajiye, aka yi gurin suna Ɗuru Sina. Aka yi itatuwa kwarra masu albarka, aka sa ciyayi masu albarka koraye a gurin. Da ka doshi gurin zai baka sha'awa. A sha Allah ya haka ne yana so yi magana da Annabi Musa a gurin. To da Annabi Musa yana so yi magana da Allah, sai ya zo gurin. Kuma kafin ya zo, akwai lokacin da Allah ya ce masa, ba zan yi magana da kai ba sai ka yi azumin kwana 30. Sai da ya azumin kwana 30 cif, da zai zo sai sa ashiwaki ya goge bakinsa. Da ya goge bakinsa da ashiwaki ya zo, sai Allah ya ce, me yasa ka goge bakinka da ashiwaki? Yace saboda na azumin kwana 30, kada in zo bakina yana fita warin bakin mai azumi, shi yasa sai na ashiwaki. Sai Allah ya ce Annabi Musa, ai ni a gurina ni Allah, warin bakin mai azumi ya fi turaren muski kanshi. Saboda haka koma ka ƙara azumin kwana 10. Sai ya koma ya ƙara azumin kwana 10, ya ciki 40 cif, tukuna sai ya zo aka yi magana da shi. Shi ne Allah ya ce wa wa'adna Musa salasina lailatan wa atmamna bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 laila. Mun masa alƙawarin azumin kwana 30, muka ƙara mara 10, ya cika 40. Wai wannan duka shirye-shirye za a yi magana da shi. To da Annabi Musa ya zo miƙati, wala ma ja'a Musa li miqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka. Annabi Musa ya zo miƙati, sun gana da Allah, sun yi magana da Allah. Sai ya ce rabbi arini anzur ilayka, ya Allah ina so in ganka, in zai yiwu ka bayyana in ganka. Wannan ai ba karamar tambaya ba ce. In ba Annabi Musa ba, wa zai wa Allah irin wannan tambayar in ba annabi Allah ba? Sun fahimta magana da Allah. Kaf annaban Allah ma ba wanda yake da wannan gatan, shi kaɗai ne. Yace rabbi, ya Ubangiji, arini, ka bayyana gare ni, ka fito fili kuru-kuru, anzur ilaika, in ganka. Wannan Annabi Musa ne yake gaya Allah, ina so in ganka. Kala, sai annabi Allah ya ce Annabi Musa, lan tareni, har abada ba za ka gani ba, lan tareni, ba zai yi ba. To Annabi Musa ya matsa da ya so ga Allah, sai Allah ya ce to ga barin baka wani simple haka. Sai ya ce walakin unzur ila jabali, ga wani dutse nan kusa da kai, katon dutsen nan, ka kalli dutsen, fa idan ta karraba kana ku dan ba shi lokaci sakanni, idan dutsen ya tabbata inda yake, akwai abin da zai yi wa dutsen. In dutsen ya tabbata inda yake, sai Allah ya ce masa fa sawfa tarani, da sannu zaka gani. Fa sawfa tarani, da sannu zaka gani. To yanzu haka da Annabi Musa zai koma ina? Gurin dutsen. Kawai Annabi Musa sai mai da hankalinsa da ganin sa gurin dutse, ga me zai faru. Yana jira. Fara mata jalle rabu lil jabal. Alqur'ani sai ya ce Allah sai ya tajallin haske a jikin dutse. Shi ita ayar kai tsaye abin da ta nuna, tajalla rabbuhu, Ubangiji ne ya tajalli a jikin dutsen. Tajalla rabbuhu lil jabal, Allah ya tajalli a jikin dutsen. Malaman tafsiri wasu suka ce a wani dan ɗigo ne na hasken al'arshi aka ɗauko aka ɗiga, wanda bai wuce kan tsinin allura ba, aka ɗaga jikin dutsen. Amma daga nan ja'alahu dakkan, dutsen sai ya niƙe, ya faffashe, ya ƙone, ya baki kirin. Wa karra Musa sa'iqa, Annabi Musa sai ya faɗi ya suma. Yanzu ga dutse ya fashi, ya ƙone, ya yi baƙi, ga annabi Allah, Annabi Musa najiyullahi, ya faɗi ya suma. Wa karra Musa sa'iqa. Sai Allah ya farfado da Annabi Musa.
Falamma afaqa, da ya barka ƙara sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, tubtu ilayka, na tuba ya mun Allah, na tuba, tubtu ilayka, na tuba gare ka, ba zai yi a ganka ba kuma ba zan ƙara wannan tambaya ba. Amma alfarma wa ana awwalul mu'minin. Sai Allah ya ce shikenan ya Musa, in nastabaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Ai na baka kujeru guda biyu. In nastabaituka ala nasi, na zaɓe ka akan mutane, bi risalati, na baka manzanci, kai manzo na ne, wa bi kalami, na baka maqam na magana da ni. Fa kuz ma atituka wa kun min shakirin, ka riƙi wannan ka shiga cikin masu godiya mana. Amma na menene kana jin magana ta, muna magana da kai, ka tsallaka ka ce kana so ka gani? Sai Allah ya ce, Annabi Musa ya ce ai haƙuri, wannan maganar a barta ya Allah, na tuba, ba zan ƙara ba. Shikenan magana ta wuce. To da wannan makamin ya kai ko bai kai ba? Kaga makamin ya kai. Ga yana magana da Allah, suna tattaunawa da Allah, har an kai matsayin da yana so ya ga Allah. Allah ya ce mar kaza kaza, in ya yiwu za ka gani, in bai yiwu ba kenan ba za ka gani ba. Aka yi yadda abubuwa suka faru, aka tashe shi, aka ce mar kai haƙuri, aka ja kunne aka bari. To yanzu ka dawo gurin mai gida. Ina so in nuna mana wancan makam na wa ala wa ana habibullah. Take sai shi Annabi Musa so yake ga Allah, Allah ya ce a'a. To amma da ka dawo janabin ya Rasulullah, da ka dawo gurin khairul khalqi, da ka dawo gurin Abdu dan Abdu, jikan Abdullahi, kakan Abdullahi, shi yana kwance yana bacci a ɗakin na Ummu Hani. Allah ya ce Jibrilu, je ka kawo mun kayana, ina so in gan shi. Shi ake so a gani. Shi can Annabi Musa shi yake so ya gani, aka ce a'a. Shi kuma mai gida yanzu shi ne ake so a gani. Aka shirya duk abin da ya kamata na a ɗauka a kai shi. Aka kawo buraka ta yi hidima, aka kai matakin da aka kawo annaba a Baitul Maqdis, aka gana da su, aka kai matsayin da a tayi sama, sama ta ɗaya aka gama da ita, ta biyu aka gama da ita, ta uku, ta huɗu, ta biyar. Yanzu gashi a sama ta shida, ita ma an murtsike ta, an wuce sama ta bakwai, an taɓa ƙofar sama ta bakwai an buɗe, ya shiga da kansa ya ce falan ma kallastu fa iza Musa. Ina taku ɗaya na biyu sai na ga Annabi Musa a tsaye a sama ta shida. Ina gotawa, bari ka ji wani abu mamaki a nan.
Ƙara lafiya.
A sama ta shidan da ya haɗu da Annabi Musa, kuma a ƙasa kafin ya tafi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, yana tahowa ya ga Annabi Musa a cikin kabarinsa yana tsaye yana sallah. Marartu bi Musa wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi. Na wuce ta kabarin Annabi Musa, na gan shi a cikin kabarinsa yana sallah, in ji Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kabarin. Shi yasa wani wuri yake ga sahabbai, yake cewa Abu Huraira, kabarinsa na nan jikin kusa da Baitul Maqdis, daga gefen hanya jikin wani tudun yashi ja, a naka binne Annabi Musa. Har yake ce musu walau kuntu samma la araitukum qabrahu ila janibi tariqi inda kasibil ahmar. Yana nan jikin wani tudun yashi ja, a naka binne Annabi Musa. Ya zo wucewa sai ga yana sallah a cikin kabari. Kuma da aka yi Isra'i, aka yi Mi'raji, da ya sama ta shida, sai ga Annabi Musa kuma yana can marhaban bi akhi salih, marhaban bin nabiyyi salih. A nan sai ya ce da ya ɗan gota haka, sai ya ji Annabi Musa yana wani ɗan kamar gunguni, in ji Bahaushe. Sai Annabi ya ce na ji kana wasu maganganu, me yake faruwa ne? Sai ya ce ya Rasulullah, ba komai ba ne, kawai ina mamakin ne yadda nake a gurin Allah cikin Bani Isra'il, amma yanzu Allah ya kawo ka ka shiga, sannan ya baka al'umma da ta ɗaya tawa. Har zai wasu maganganu haka a gurin na kamar ilimi, saboda wala kadi kitabnahum ala ilmin alal alamin, an ba su ilimi Bani Isra'il. Sai a nan dai aka yi abin, sai Annabi yake cewa a'a, ai a cikin Al'umma ta akwai waliyi ɗaya ba annabi ba, wanda idan na ɗauko shi na kawo shi nan zai shafe duk ilimin da aka ba. Malamai suka ce a nan wasu ke cewa sai aka ɗauko sai na Junaidu sai a kawo shi ne. Annabi Musa ya ce yanzu wannan zan tambaya Rasulullah, ya ce duk tambayi da kake so ka yi ma zai baka amsa. Sai wa Annabi Musa sai ya masa tambaya ɗaya, ga annabi ga sai ni Junaidu ga Annabi Musa ya bar tambaya. Da ya tambaye sai na Junaidu tambaya ɗaya, Annabi Musa sai na Junaidu sai ya fara zubo amsoshi. Tambaya ɗaya amsa ɗaya, amma ya ringa jera mar amsoshi, amsoshi, amsoshi. Sai ce tambaya ɗaya ne maka amma kana ta zubo mu amsoshi da yawa. Sai ce ya Musa, ai kai ka fara da Allah ya ce maka wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me kace wa Allah? Sai kace qala hiya asaya ɗaya, atawakkau alaiha biyu, wa hushu biha ala ganami uku, wa li fiha ma'arib ukra huɗu. Kai ka jera wa Allah, shi yasa zai ma nake so in jera maka. Sai annabi ya taba goshin sai yi Junaidu ya ce kai ta'addab, yi ladabi, kana magana da annabin Allah ne ba da wani ba. An ce a zamanin sai na Junaidu da aka yi shi kuma sai da aka ga taban yatsan manzan Allah a goshinsa wanda aka yi a wancan mi'raji. Wannan me yake nuna maka? Girman makamin da Allah ya ba annabi ya girma annabawa gaba ɗaya. To ana aka wuce sama ta bakwai, aka tatta Annabi Ibrahim, aka yi abin da aka yi, aka je aka wuce Sidratul Muntaha, ofishin mala'ika Jibril ma a gurin yake da sauran mala'iku. Ana zuwa gurin Jibril da kansa ya ce da kaddar ya Rasulullahi gaba, iyaka ta nan. Sai taka ya tafi. Da ya daga ya ce Jibril mu taho mana, ya ce in na ƙara taku ɗaya ƙorewa zai, sai dai a yi wani Jibrilu ba ni ba. Annabi ya taka ya tafi, ya je har saman al'arshi. Yana zuwa al'arshi ya sunkuya, annabi ya taka ya hau, ya ɗaga al'arshin ba sai ya zama tana ƙasa. Annabi ya je saman al'arshi ya wuce ta, ya je inda ba kowa ba komai, ba gabar bayan ma, maganar kudu a gurin babu balle arewa, kusurwa ta kowane ɓangare babu ita, wuri ne kawai daga ahadu sai Ahamadu kadai. Aka yi gane irin nasu har ya kai matsayin da ya ja ya tsaya, sai ji Allah ya ce da yana ce da shi dakata, Ubangijinka na sallah. Ka ji ba? Saboda zuwan annabi ba Allah shi ya kansa wata sallah ta musamman. Kai ya subhanallah, saboda zuwan annabi aka ce tsaya, inna rabbaka yusalli, Ubangijinka yana sallah ya rasulullah. Saboda zuwan annabi kuma can sai ya ce masa ƙodo ne matso. Annabi zai kwaɓe takalmansa, sai Allah ya ce ba irin wanda ake kwaɓewa ba, tako ka zo da su. Ya tako da takalmansa, Allah ya ce ƙodo ne matso, ya matso. Na uku ya ce ƙodo ne matso. Annabi da kansa ya ce fadanautu, sai na matso. Fadanautu hatta kuntu kama qala ta'ala summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Ya matsa ya matsi Allah, ga Allah ga annabi, haka Allah ya ga dama, haka Allah ya shirya, haka Allah ya tsara, ya ajiye wannan ranar, ya ajiye lokacin zai ce da shi ƙudurin mai matso, kuma annabin ya matso, ba yadda kowa iya, ko ka yadda ko kar ka yadda, annabi ya hau ya tafi. Wa hasiduhu mut ya tafi. To wannan kaɗan daga irin makaman da Allah ya ba annabi, shi yasa yake so kai mu wancan wurin na ala wa ana habibullahi. Aka yi Isra'i, aka yi Mi'raj, aka ba shi salloli, ya dawo. Annabi Musa ya ce a koma a rage. A 50 nan aka rage biyar, ya ce koma a rage. A 45 aka rage, koma a rage, har ta dawo sallah biyar. A sha Annabi Musa malamai suka ce shi ya rage, shi ya ƙoƙarin a rage mana sallah, amma kuma akwai wata 'yan riba da yake samu a ciki. An ce da ganin yana so ya ga Allah bai gani ba, yanzu ga mai ido da kwalli ya je ya gano. Idan ya zo kusa da Annabi Musa, Ganin Allah da annabi yayi, in ya zo shi kuma sai sha madadin, sai sha madadin a gurin manzon Allah. In ya sha wannan madadin, sai ce koma a rage, sai ƙara komawa. In ya kalli Allah ya sha madadi, in ya dawo shi kuma sai ya ce to bare sha a gurinka, sai ya sha a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kaga in ka duba hatta shi Annabi Musa a yanzu a wannan makamin ya gane waye manzon Allah, ko ba gane ba? To wannan irin matsayin da Allah ya bashi kenan. Kaga yayi Isra'i, yayi Mi'raji, sun gana da Allah, ya ga Allah ya dawo. Shi ya saka ma Maulana Shekul Islam wa Sa'adatu Anam da yake magana akan tafiyar ta Isra'i da Mi'raji, sai ce wa sare shukul hujuba. Kai, ku dubi annabi, ku dubi manzon Allah, ji Shekul Islam ya ce wa sara ya yi tafiya irin tashi ta manya. Sai ce shukul hujuba, duk hijaban nan na tsakanin sammai da ƙasai kafin aka inda aka yi, duk ya keta su. Babu wani hijabin da manzo Allah bai keta shi ba. Duna muzahimin, ba mai rabar annabi a cikin wannan tafiya. Wasare shuqul hujuba duna muzahimi wala kadimin illa tasanna lahu litu. Ko kawai sai ka so koyi da wayar ka, annabi ya taka ya wuce a tafiyar. In ba manzon Allah ba, yake da wannan makama? Ko akwai? Shi kadai aka yi, aka tafi, aka yi Isra'il da Iraji. Wasare shukul hujuba, ka ji ba, a Annabi Musa in za su yi magana da Allah, shamaki ɗaiɗaya, hijabi hijabi 70,000 ne a tsakani, magana kawai. Amma shi yanzu annabi gani ganin tsakanin shi da Allah ba hijabin da ba keta ba. Duk wani hijabi a ɗaya da shi babu shi, ba hijabi. Wace ce hijabi annabi zai je gurin Allah kuma hattara hijabi. Wasare hukul hujuba duna muzahiri wala kadim illa tasanna lahu tilu, illa tasanna lahu litu. Wai kana so ka sanya aka yi tafiyar? Shi shehu ya ce da na fata dalla, yaya abun yake? Sai ya ce dole ba wanda ya sani daga Allah sai annabi. Da na mata dalla ya faɗe ne fa innahu taqasara an hazaini jabarutu. Da ya ɗauko sai ce suwaye suka yi aikin? Sai ce a fa sirru ne sara ina ka tafi li sirri da me bi sirri su nawa ne? Sai ce wahadahu. A ina aka yi? Wa ma samma, a can din ba kowa illal haqqu. Ina sirri yake? Ce wa sirru lahutu. Sai ce sirrin shi ne lahutun kawai, shirin shi ne lahutun kawai. Sai ce fa ya lakan min mar'ahu naka wa masma'i. Kai kai, sun me aka ji, me aka gani ne? Sun me aka gani, sun me aka jiyo? Fa ma laka min mar'ahu naka wa masma'i hawa habibullah. Wancan habibun ya taka ya hau, sauran manzanni sun samu ne? A'a. Wa rusulu ma'utu, a manzannin ba wanda ya samu irin wannan makamin. Sai shehu ya hau ya tafi, sai ce kai, wa aina kuwa min za, wa aina kalimuhu, wa aina allazi naja wa masjiduhu hutu. Wa ina labarin kuwa take ne? Wancan kwarin nan na duwa da su dutsen tsoro sina a suwaye cikin ladabi ta adduban. Ba aina duwa, ku kawo mun su, ni shehu na manta da su, ina suke ne? Min za, in ka hada da wannan tafiyar, wa aina kalimuhu, wa aina kalimuhu, ta'adduban aina da bide, wa aina kalimuhu, wa aina kalimuhu, wa aina duwa min za, wa aina kalimuhu, wa aina allazi naja wa masjiduhul hutu. Ina wannan kifin nan da aka yi shi a cikin wancan katon kogin nan Da aka ajiye ya zama kalwa ga ɗaya daga cikin annaba Allah 124,000. Wancan wa inna Yunus la minal mursalin iz abaqa ila al-fulki mashhur fasahama fa kana min al-mudhadin fantaqama al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun wa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanadi fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Na wannan gurin yake ne min za in ka hada shi da Isra'i da Mi'raj? Babu. To wannan yawa kaɗan daga irin matsayin da Allah ya ba annabi. To me wannan matsayin ta ya za a yi ka ce za ka jawo wannan makamin ka kawo cikin ordinary jama'a har ka ringa ce mutane annabi mutum ne kamar kowa? A'a, ba a ce annabi mutum ne kamar kowa. Wannan ba in ban manta ba, dole ta sa muka kutsa ba a cikin annabawa yake magana. A annaba ma manzanni, a manzanni ma ulul azm irin su Annabi Musa alaihi salam. Amma kaji a nan ma annabi ba shi da gurin zama. Ta ya za ka kawo cikin mu da babu mu, ka kawo shi ka ce kuma a nan? To ta ya za a gane annabi Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi bashar man rama zalika safi. Annabi bawan Allah ne, Muhammadu Abdullahi. Dole ka ce masa Abdullahi, amma gairu mushabbahin bihi bashar, wallahi baya kama da kowa. Shi fardin ne, jauharu ne, lan yuqassama, baya kama da kowa. Shi kadai Allah ya ga dama ya halitta, babu sai shi da kansa da ya ce na yi kama da wani, na yi kama da wanci. In ba haka ba, wallahi ba wanda ya sai rabo ya ce ni da annabi ɗaya muke, babu. Allah bai yi wannan ba. Ya kalli Sayyidi Ja'far ya ce masa kayi kama da ni ta halitta, kayi kama da ni ta ɗabi'a. Ja'far ɗan gidan abun nan Abu Ɗalib ne, ɗan uwansa yana da ya ce ni ɗin, ya ce eh. Shi ma abin ya kulle mar kai, ba dan annabi ne ba dawo ba zai yi ba. Ce ni Ja'far na yi kama da kai ta halitta ɗabi'a, ya ce eh. Jin daɗi har ya tashi ya zauna. Annabi ya ce an baka aljanna ma kawai. Ya ce na gode ya Rasulullahi. Ya hau ya sauka, sulukin da jazba suka haɗe, ya tashi yana juyi gaban manzon Allah saboda jin daɗi da murna. Kamar yadda a cikin Shekul Islam yake shauƙi abin, ya ce kai wanda ya ce kasu ɗaya ne idilai ne fauka, wanda ya ce kasu diƙi ne kika Ja'far. Ja'far nan da ya ce wacce yake nufi, ya ce ina ma ni Barhama ne lokacin da ake kwatanta Jafaru, annabi ya ce masa kai kama da ni ta ɗabi'a da halitta. Shehu ya ce ina ma ni Barhama ni ne a lokacin ka garawa da juye a gaban manzon Allah ya ce dai ce ka Ja'far. To shi ya saka sai kuma tilo tallan tan ɗaya wadda ba a yi irinta ba, ɗage ba, batula, Nana Sayyida Zahara, sai ta kaɗai. Inda za ta taho daga nesa ka kalle ta sai ka ce ga annabi ta. Inda za ta yi ruku'i sai ka ɗauka annabi ne ya ruku'i. Inda za ta yi sujuda sai ka ɗauka annabi ne ya sujada. Wata ran ta wuce da sahabbai, na Aisha tana gefe tana tafiya, ita ce dan Allah ku ganta tana tafiya irin na babanta. Inda za a ɗauko sajen annabi da gemunsa mai albarka da gashin bakinsa mai albarka a leƙa yi cif a fuskar Sayyida Nana, za a ce gashi nan, za a ce gashi nan ne kawai. Ita ce kaɗai da ka ganta ka ga manzon Allah, da ka ganta ka ga annabi. Shi yasa da aka ba ta ƴaƴan ma sai da Alhassan da Husaini, watan sai na Abubakar da ya gansu, sai na Umar ya gansu, sai ya ce Kun ga su ba su kama da Aliyu ba, suka yi kama da Sayyida Fadima. Wai ya fita sirrin ne ai. Shi yasa wata ran sai ya aje zai ce kai man ahabba wa ahabba hazaini wa ahabba abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawmal qiyamah. Duk wanda ya so ni, ya so waɗannan jikokin da guda biyu, Hassan da Husaini, ya so babansu Imamu Ali, ya so mahaifiyarsu Sayyida Nana, sai ce kana ma'i fi darajati yawmal qiyama. Ranar kiyama duk inda yake shahurumin sa zan sa a nemo mai shi a kawo shi, duk darajar da na taka na hawa muna tare da shi, in ji Annabi. To in aka zo da waye kama sai a ce gata, da waye kama gashi. A annabawa kuma sai ce Annabi Ibrahim ne kadai yayi kama da ni. Haka Annabi ya ce. To shi yasa Shehu ya ce kai gairu mushabbahin bihi bashar, sai ya ce man rama zalika sabbihi. In ka cire waɗanda duk wanda ya ce ma annabi mutum ne kamar kowa, to kar ka zauna kusa da shi, dan kai ma za ka zama dolo, ka zama gabo, ka zama soko. Domin shi ya zama soko, ya zama gabo. Sabbihi, ka wawantar da shi, hankalinsa akwai matsala. Fa musibatun shabbatu bismi fa'ili. In aka ce Muhammadu ko Ahmadu, in siffa ce ake baka, amma sai Shehu ya ce shabbatu bismi fa'ili, ni wannan siffar sai na siffanta ta da ismin fa'ili. Shabbatu bismi fa'ili, sai ce kai walaysa bi shibihil Mustafa. Kaga mai gaya ma annabin kansa babu, babu. Sai ce gairu ainihi, shi din shi zai gaya ma kansa. Walaysa bi shibihil Mustafa gairu ainihi, me kama da shi ne sai shi. Waye ya kama da shi? Shehu sai kai sai shi din kawai. Duk in ana gama tarihi za a ce wane ne ya san annabi, wane ya san shi, wane ya san shi. Sai Shehu ya ce duk ajiye su, Muhammadun lam ya'rifu gairu ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. In dai annabi Muhammadun nawa ne, ba wanda ya san shi sai ubangijinsa. To dan Allah ya ba gaya mu ta yaya, ta ina, ta wanda za a je a kutsa har a ɗauko annabin a zuwa ce wai mutum ne kamar kowa? Ta ina kuma, a ina aka yi shi har za a ɗauko shi a ce mutum ne kamar kowa? Ai shi ya saka da ya dawo, su kansa sahabban da suka kutsa suka ce ya yi Isra'i da Mirajin ya dawo, ba girman abin ya sa ake ta kokonto ba. Abin da ke cewa confuse, sai ɗan shiga wai shi anya annabi ne ya ga Allah ba da ya tafi. A zamanin annabi ake wannan kokonton ba. Anya an ce ya je gun Allah, to ya gan shi ne ko bai gan shi ba? A cikin wanda suka ce bai gan shi ba har da sai da Aisha. Wallahi kai ka san dai rikici ya kai rikici. Sai da Aisha da kanta ta ce kai, annabi bai ga Allah ba. Wani sahabi sai lallaɓa ya ce a'a, ya gan shi amma ba da idanu ba. Ya gan shi amma da idanu ba. Wani idanun daban Allah ya sai ga Allah ne. Wani sahabi sai ce a'a, ya gan shi amma ba idanu ba, ba idan zuciya ga Allah. Wani suka ce a'a, annabi wannan annabi ake kaga abu ne bai da ba ya ce wai ka abu karama ce, in ta girma ai kabbara ake yi mata. Na Annabi Musa alaihi salam kawai da ya ce ina so in gani Allah, ya ce a lan tarani walakin da jabal fa istaqarra makana sabri fala mata da ne rabo wuri jabali ta Allah dakka wa karra Musa sai fala ma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ya Musa yasabaituka ala nas bi risalati wa bi kalami wa khudh ma atituka min shakirin wa katabna lahu fil alwahi. Aka haɗa da allana a ka gurin ba wani sauran maganganu. Wa laqad atana Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Farkon ya ce wa wa Ibrahim malakutu samawati.
والارض wa yakuna min al-mu'minin falamma har je inda inni wajhatu wajhi lillahi fatara samawati wal ardi hanifa wa ma ana min al-mushrikeen. An gama, amma shi da ya je dawo har gobe ana daga alƙalami a rubuta cewa ya gan shi, a ƙara rubuta cewa bai gan shi ba. Me ya saka? Girman makamin ne. Ala wa ana habibullahi. Wa zai nutsa ya san matsayin habibu in ba Allah da ya bashi matsayin ba? Shi za ka kawo shekul islam sai matse abu, sai shortcut ya ce me yasa kuke wahala da kawai cewa ya gan shi bai gan shi bai za a nan ya gama da masu cewa bai gan shi ba. Sai Shehu ya kewayo, sai ya masu cewa ke gani ko kuma a baki aka yi mai gani? Cikin da zatin nasa aka ɗauke shi aka kai shi ya je ga Allah ya dawo. Wa kullu siwa haza, duk labarin da za a baka wannan annabi wara'a wara'a. Da saboda haka yan uwa, gode wa Allah, Allah da ya ba mu annabi Muhammadu. Duk abin da ake nema Allah ya gama mana shi. Duk wata rigima ka ajiye a yana su kabil hasana wa kofu Muhammadin wa illa talawni dahara jadda fara'i. Duk wani surutu kawai ajiye, a zo a bi annabi Muhammadu. Bi shi ke an ga.
Akwai baban Abdullahi Da ake wuri masa rasuwa kuma masa sallan.
Na. To Allah ya gafarta musu da gafara. A bar surutai duka, a zo a bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Musamman yan uwa matasa, kar a damu komai. In dai muna da annabi, wallahi mun samu komai. Duk wani ba a ajiye shi, wani talauci kar ka tsoron shi, kar ka ji tsoron talauci, kar ka ji tsoron babu. In dai kana da annabi Muhammadu, ka gama arzikin duniya da lahira. In ka samu annabi, to ka gama arzikin duniya. Saboda haka Allah mun gode ka ba mu annabi, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka tsare. Yanzu ake shi. Duka ta musulmai muna tawassuli da wannan zama, Allah gafarta musu. Mun kuma Allah ya albarkace mu shekaru masu yawa masu albarka. Muna roƙon Allah ta'ala marasa lafiya gida da asibiti ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya saita mana lamuran mu. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya saita ta, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Muna roƙon Allah ta'ala cikin tukuici da Allah yake masu maulidi, cikin tukuicin da zai bayar, Allah ya ba mu da tukuicin ganin annabi a cikin barcin mu ne ya rabbal alamin. Wannan taro da aka yi na maulidi, dukkan mu gaba ɗaya, mazan mu da matan mu, Allah ka sa mu ga annabi a yau a cikin barcin mu ya rabbal alamin. Tare da muka yi na mazan mu da matan mu, Allah ka kaddara haɗuwar mu a aikin haji da umara a bana ya rabbal alamin. Kai mana arzikin ziyarar raudar manzon Allah. Allah kai mana arzikin dawafi a ɗakin ka na Ka'aba. Allah kai mana arzikin ziyarar shuhada Uhud. Allah kai mana arzikin ziyarar Baqiya. Allah kai mana arzikin ziyartar dukkan wurare masu girma masu albarka a Makka da Madina ya rabbal alamin. Albarkacin wannan zama, albarkacin wannan haɗuwa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى